Ladies and gentlemen, the certificate of returning hereby presented to the winner of Zaria Basawa Kewaye constituency. Sabon Gari. Ladies and gentlemen, the certificate of returning hereby presented to the winner of Zaria Basawa Kewaye constituency. Sabon Gari.
Thank you so much.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana da muka zo INEC office domin karɓan certificate na nasarar cin zaɓe da muka yi, wanda aka yi by election a Basawa constituency. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan nasara da ya bamu.
Wasu irin ƙudurori ne ka tanada domin wakilta na gari ga al'ummar?
Alhamdulillahi, kamar yadda al'umma suka sani, ita dai wannan kujera wakilci ne. Za mu wakilci al'ummanmu gurin kawo bukatunsu zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna. Kamar yadda muka daɗe muna bin tafiyan nan, mun san guraren da aka kyautata ma al'ummanmu, mun san guraren kuma da aka bar su a baya. Don haka za mu yi iya ƙoƙarinmu gurin kai kokensu a inda ya dace don mu ga an inganta rayuwarsu. A duk da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya mai da hankali a ɓangaren ƙauyuka, kuma mun gani a ƙasa, wannan ya ba da nasara ma al'umma suka fito suka yi zaɓen yadda ya kamata.
To, wani irin godiya za ka yi ga jigajigan?
Alhamdulillah, muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna kamar yadda ya jajirce gurin ganin ya kyautata ma al'umman jiharsa. Sa'annan ina godiya na musamman ga shugaban ƙaramar hukuma ta, wato Malam Jamil Abubakar Albani Algon Chairman, wanda ya ba da gudunmuwa matuƙa gurin ganin an samu nasara a wannan zaɓe. Sannan a godiya na ba za ta ƙare ba sai na yi godiya ga shugaban jam'iyya na yankin Arewa, Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, da sauran stakeholders na Sabon Gari Local Government gaba ɗaya, da kuma al'umman da suka fito suka kaɗa wannan ƙuri'a. Muna masu godiya ta musamman, kuma muna roƙon addu'o'insu domin ganin mun gama da wannan kujerar lafiya.